نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna cikin ko za mu tashi aya ta 215 a cikin Suratul Baqara. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسألونك ماذا ينفقون، قل ما أنفقتم من خير فللوالدين والأقربين واليتامى والمساكين وابن السبيل وما تفعلوا من خير فإن الله به عليم.
Yau muna 6 ne ko ga watan Ramadan, hijira 1444, 28 ga watan uku 2023. Allah subhanahu wa ta'ala a cikin wannan aya ta 215 tana cikin ayoyi da sahabbai suka wa Annabi alaihi salatu wassalam tambayoyi. Cikin wannan tambayoyi ya zo a gurare kusan 12 ana yi wa Annabi alaihi salatu wassalam tambaya, Allah ta'ala yana saukar da amsa. Wannan aya tana da munasaba da ayar da ta gabata, da haka za mu ji abin da waccan aya ta ƙunsa na fa'idodi domin mu ɗora akan wannan ayar. Fa'ida ta farko, inayatullahi azza wa jalla bi hazihil umma. Allah ta'ala yana kulawa sosai da al'umman manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, haisu yusliha bima waqa'a bi ghairiha, ta yadda yake lallashinmu, yake kwantar mana da hankali, yake wato ba mu labaran waɗanda suka gabata, domin ta hanyar jin labaransu ne in mun ji abu ya faru gare su mu ma hankalinmu zai kwanta. Shi yasa idan wata musifa ta same ka, idan ka ji labari ta samu wani, kai ma sai ka ji taka ta yi sauƙi, sai ka ji wato Allah lashe ka da wannan. Shine Allah ta'ala ya faɗi cewa am hasibtum an tadkhulul jannata wa lamma ya'tikum, lamma ya'tikum, bambancin lam da lamma. Ita lamma tana kora abin da ake ganin zai faru ne, ita kuma lam abin da ya wuce. Ma'ana har yanzu nan da ake magana, wato ya'tikum mathalul ladzina khalaw min qablikum, irin abin da ya samu wanda ya gabace ku har yanzu nan da wannan aya take sauka bai shafe ku ba, da haka da sauran ku kenan. Sannan na biyu, isbatul janna. A cikin wannan aya an tabbatar mana akwai aljanna. Allah ya sa mu cikin aljanna.
Sannan a wannan aya, annal imana laysa bitamanni wala bitahalli. Imani ba wai da'awa ba ne a fatar baki. Balla budda min niyyatin salihatin, dole a samu niyya ta ƙwarai, wa sabarin ala ma yanaluhu almu'min min azan fillahi azza wa jal, da kuma haƙuri da juriya bisa duk abin da zai same ka saboda Allah ka jure. Wannan shine imani. Sannan hikimatullahi azza wa jalla, akwai hikimar Allah ta'ala ta yadda haisu yabtalil mu'minina bimithli hazihi al-masa'ib al-azima, ta yadda Allah ta'ala yake gwada muminai ta hanyar saukan musu da jarabawa iri-iri, imtihanan, saboda gwaji, hatta ya tabayyana sadiqu min ghairihi, har a gane mai gaskiya da wanda ba shi da gaskiya a cikin imaninsa. Wala nabluwannakum hatta na'lama almujahidina minkum was-sabirina wa nabluwa akhbarakum. Allah ya ce sai mun gwada ku har mu tantance masu jihadi na gaskiya daga cikinku da kuma masu haƙuri, sannan kuma mu jarabci labaran da kuke faɗa, ni mumini ne. To fala yu'rafu zaifu zahab, ba a gane zinare ɗan jabu illa iza azabnahu bin nar, sai idan mun sa shi a wuta. Haka nan wala yu'rafu tibul ud, ba a gane ƙanshin turaren wato tsinke illa iza ahraqnahu bin nar, sai idan mun kona shi da wuta sai a ji ƙanshin. Saboda ba a gane tataccen mumini na gaskiya sai an jarabta shi tukuna ya ci jarabawa, sannan ne ake gane wannan mumini ne wato na gaskiya. Da haka mutum ya yi haƙuri ya jure. Haƙurin nan kala uku ne. Asabaru ala ta'atillah, abubuwan da Allah ya ce mu yi suna buƙatan haƙuri. Kana tsakar baccinka a ce lokacin asuba yayi, a tashi a yi asuba. Kana tsakar kasuwancinka ko kana ofis ko kana gona ko kana kiwo ko kana sana'a, ka a kira azahar ka yanke ka zo ka yi azahar. Can ka kusa tashi daga kasuwa ko daga ofis, a kira la'asar, ka yanke ka je ka yi sallar la'asar. Kana nan kana nan sai magariba ta yi, ka ɗan gaji ka dawo gida, sai a kira magariba, sai ka yanke ka yi magariba. Gyangyaɗi ya fara kama ka kamar za ka ji bacci, sai a kira a isha, sai ka yanke ka yi sallar isha. To wannan alama ce ta imani. Allah ta'ala wajabta maka azumi, ga abinci kana kallo, ga abin sha kana kallo, ga iyalinka kana kallo, amma sai ka haƙura ko da a cikin ɗaki ne, ba za ka ci ba, ba za ka sha ba, saboda kana ganin girman Allah da ya sa ka kai azumi. Haka nan kana son dukiyarka, Allah ya wajabta maka zakka, ka gutsuro abin da Allah ya ce a bayar, ka ba wanda Allah ya ce a bayar. Wannan shi ma sai an yi haƙuri hakan take yiwa. Dukkan hukunce-hukuncen da Allah ya ɗora mana na ayi, to sai mun yi haƙuri sannan yiwuwar take yiwuwa. Sannan asabaru anil ma'asi, haƙuri ga barin saɓo, abubuwan da Allah ya hana sai an yi haƙuri an ba su. Laifuffukan duk da aka hana, ka ai kaza, ka ai kaza, ka ai kaza, to suna buƙatan haƙuri da juriya. Mai haƙuri mu ba su, domin barin nasu a cikinsa ne ake samun yarda Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan asabaru alal aqdaril mu'lima, yin haƙuri bisa ƙaddara mai raɗaɗi. Ka rasa kuɗi, ka rasa dukiya, ka rasa lafiya, a jarabce ka wata ran a jikinka, wata ran 'ya'yanka, wata ran matanka, wata ran kasuwarka, wata ran gidanka. Abubuwan da muke gudanarwa ne da gobe, Allah ya ta turo mana jarabawa. Wannan jaraba da Allah yake turowa yana yi ne dan ya gwada mu. Gwaji ne kawai, wani ya ci, wani ya faɗi a jarabawar, wani ya ci jarabawa, wani ya faɗi. Kisan Allah ya baka, ya jarabce ka ga za ka yi godiya, in bai baka ba ya jarabce ka ga za ka yi haƙuri. Da kuma a cikin haƙuri da godiya ana ake samun yardar Allah subhanahu wa ta'ala. Da haka a cikin wannan akwai hikimar wannan ɓangare ɗin. Sannan daga ciki, annahu la yanbaghi lil insani an yas'ala nasara illa min alqadir alai. Baya kamata mutum ya tambayi nasara, wato yana neman nasara da buɗi da ci gaba, sai a hannun mai abin. Wa man nasaru illa min indillah, babu wata nasara sai daga wajen Allah ta'ala. Ala inna nasarallahi qarib, wa iza azamta fatawakkal ala Allah. In kai harama, kai ka shirya, to ka dogara ga Allah. Sannan na shida, annal mu'minina bir rusuli minhajuhum minhajur rusuli, wato muminai Waɗanda suka yi imani da manzanni, to tsarinsu irin tsarin annabawa ne, suna bin annabawa ne sau da ƙafa, kamar yadda Annabi alaihi salatu wassalam Allah ta'ala aiko shi domin a yi masa biyayya, a bi shi sau da ƙafa. To ba za mu tsira ba sai mun yi biyayya ga manzon Allah alaihi salatu wassalam. Kuma wannan biyayya ana son a same ta a cikin abubuwa guda biyar. Ya ce cewa imanuna bi rasulin muntaqasun, imanuna bi rasulillahi muntaqasun hatta nuhaqqiqa khamsan fafqahu tasilu. Imanuna bi rasulillahi muntaqasun hatta nuhaqqiqa khamsan fafhamu tasilu. Imaninmu da manzon Allah alayhi salatu wassalam ba zai cika ba har sai mun tabbatar da abubuwa guda biyar muna yi tsakaninmu da shi. Alaihi sallittabi saddiqhu fi khabarin wan nahya fajtaniban wal amru yumtathalu. Alaihi salli, kai salati ba iyaka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ka yawaita salati, ka ƙara yawan salati, ka maimaita salati, ka nanata salati, kai ta salati ba iyaka ga manzon Allah alaihi salatu wasalam. Za a yaye maka baƙin ciki, a yaye maka damuwa, a yaye maka abin nan, a karya maƙiyanka, a ɗaukaka darajarka, a martaba ka, sannan a isarwa da manzon Allah alaihi salatu wassalam wannan salatin da kake masa. Ka duba cikin Jala'ul Afham na Ibnu Qayyim, ya kawo fa'idodi da zaka samu sama da 40 in kana yawaita salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ittabi, ka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ido rufe. Duk wanda zaka bi a duniya buɗe idonka, amma in zaka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ka bi shi ido rufe. Kullu ummati yadkhuluna aljanna illa man aba. Qila wa man ya aba ya rasulullah? Qala man ata'ani dakhala aljanna wa man asani faqad aba. Dukkan al'umma ta yan aljanna ne sai wanda ya ce baya so. Aka ce ya rasulullah, waye baya so? Yace man ata'ani dakhala aljanna wa man asani faqad aba. Wanda ya bi ni shi yake son aljanna kuma shi zai shiga aljanna. Wanda ya saba mun to wannan kamar ya ce baya son aljanna ne. Wa ma atakum ar-rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Saddiqhu fi khabarin, dukkan labarin da manzon Allah alayhi salatu wassalam ya tabbata ya bayar, ko irin labaran abubuwan da suka wuce, ko labaran da ake ciki, ko wanda za su zo gaba, mutukar ya tabbata manzon Allah ya faɗa, mun yadda da wannan labarin ko da kwakwalwan ba su gama gane shi ba, mun san gaskiya ne. Wannan haya fajtaniban, duk abin da manzon Allah ya hana, ya ja kunne, ya yi tsawa, ya ce a bari. Innama ahlaka man kana qablakum kasaratu masailihim wa ikhtilafuhum ala anbiya'ihim. Abin da ya halakar da wanda suka gabace ku shine yawan tambayoyi marasa amfani da kuma sabawa annabawa. Wadaka falyahdhar allazina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitna aw yusibahum azabun alim. Lalle waɗanda suke sabawa lamarinsa su ji tsoron abu biyu yana iya riskarsu, ko fitina ta same su, ko kuma azaba mai raɗaɗi, ko a haɗa musu biyun gaba ɗaya. Wal amru yumtathalu, umarnin manzon Allah kuma alayhi salatu wassalam sai a aiwatar da shi. To wannan shine hikima ta wato cewa hatta ya ƙular rasulu wallazina amanu ma'ahu, Muhammadun Rasulullah wallazina ma'ahu, wallazina ma'ahu ashidda'u alal kuffari ruhama'u bainahum. Sannan na bakwai, tamamu ƙudratin lahi azza wa jalla, ya nuna ƙudurar Allah cikakkiya ce. Allah yana da iko, wallahu ala kulli shay'in qadir. Allah mai iko ne akan komai. Da ya ce ala inna nasarallah qarib, nasara Allah tana nan kusa, ku jira ta, ku tsimmace ta. Sannan na takwas, hikimatullah, wato an bayyana mana hikimar Allah ta'ala, haisu yamna'un nasara li fataratin muayyana min zaman ma annahu qaribun. Yadda Allah ta'ala yake dakatar da samun rahama zuwa dan wani lokaci, tare da cewa abin yana kusa, amma sai Allah ya dan dakatar domin jarabawa bata kare ba, a ƙara tantance. Domin Allah ya aiko manzanni, mutane kasuwa suke biyu, wasu su imani, wasu su ƙin imani. To waɗanda suka yi imanin sai Allah ya tabbatar da gaske suke sun yi imanin ko ba da gaske suke ba. Ba yadda za a kuma a tabbatar da gaskiyar imaninka sai an maka jarabawa domin a tabbatar da cewa imaninka na gaskiya ne. Sannan na tara, anna sabra alal bala'i fi zatillahi azza wa jalla Wato min asbabi dukhulil janna, cinye jarabawa, yin haƙuri bisa bala'i da gwaji da Allah ta'ala zai maka saboda shi ko a tafarkinsa, wannan yana cikin dalilin da ke kawo shiga aljanna. Domin ma'anarsa shine isbiru hatta tadkhulul janna, ku ƙara haƙuri, ku ƙara juriya, a dai ƙara haƙuri, a ci gaba da haƙuri, a maimaita haƙuri, a nanata haƙuri, a jure, a ci gaba, a ƙara haƙuri dai, a dai ci gaba da yin haƙurin har sai an zo ƙofa aljanna. Da ka shiga aljanna sai a ce salamun alaikum bima sabartum fa ni'ma uqbad dar. Sai a ce wato ku yi ku shiga, aminci ya tabbata gare ku saboda kun yi haƙuri, kun yi haƙuri. Wala nasbiranna ala ma azaitumuna, za mu jure bisa cutarwar da za ku yi mana har sai mun samu wannan. Sannan na 10, tabshirul mu'minina bin nasr liyataqawwaw ala al-istimrar fil jihadi taraqquban lin nasr al-mubashshari bihi. Sannan Allah ta'ala ya yi wa muminai bishara da samun nasara domin su samu ƙarfi bisa shuɗewa cikin taimakon addinin Allah har suna jiran samun nasara wanda aka yi musu bishara da samunsa. Na 11, al-isharatu ila ma ja'a fil hadisi sahih, kuma an yi nuni da wani abu da ya zo a wani hadisi ingantacce da ya ce huffatul jannatu bil makari, an lulluɓe aljanna da abin da zuciya ba ta so. Abubuwan da ake umarta mu yi ba su zuciyarmu ta fi so ba, to kuma da su ake shiga aljanna. A jure, a ƙara haƙuri, za a shiga aljanna. Sannan na 12, annahu la wusula ila kamali illa ba'da tajarru'i ka'as sabari. Ba yadda za a yi a kai ƙoli ƙolin matuƙa sai an jure, sai kuma an kwankwaɗi wato ɗaci. Kamar yadda ake ba mutum magani duk da ɗacinsa amma kake sha saboda ka san a ƙarshe za a samu lafiya. Ake wa mutum allura duk da raɗaɗinta amma dai akan tsira maka haka saboda an sa ƙarshe za ta haifar da alkhairi. Shine Allah ta'ala ce yas'alunaka ma za yunfiquna, suna tambayar ka ya Muhammadu Rasulullah, ma za yunfiqun, me za su ciyar, me za su ciyar? Wato anan kamar tambayar ta zama guda biyu kenan. Ma za yunfiqun, me za su ciyar? Da Allah ya tashi ba da amsa sai ba da amsa guda biyu, abinda za a ciyar da kuma wanda za a ciyar din, sai ba da amsa biyu. Yas'alunaka, suna tambayanka, ma za yunfiquna, me za su ciyar? Sai a ce qul, to ka ce musu ma anfaqatum min khairin, abin duk da za ku ciyar na alkhairi, duk abin da za ku ciyar na alkhairi, to falil walidaini, a fara da iyaye. Allahu akbar. Da Allah ya jero gurare guda biyar da yake so a saka dukiya, a taimaka, a tallafa, a agaza, a nuna tausayi da jin kai da rahama, sai ya fara da iyaye. Duk arzikin da Allah ya maka ya zama waɗanda za su fi kowa cin arzikin nan naka su ne iyayenka. Duk wata ni'ima da Allah ya maka, waɗanda za ka fara farantawa rai a duniya su ne iyayenka. Duk wani alheri da Allah ya baka, ka gayyato iyayenka cikin wannan alherin su masu amfana. Kada ka kuskura kai nisa da iyayenka, ka amfanar da su, ka musu alheri, ka kyautata musu, ka faranta musu, ka ɗauke musu damuwa da baƙin ciki da ɓacin rai irin wanda suka sha da kai kana ƙarami. Kama rabbayani saghira, kamar yadda suka ɗauki nauyinka. Hamalatu ummuhu wahanan ala wahanin, babarka ta ɗauke ka a ciki, rauni akan rauni, ciki na ƙara girma ana ƙara rauni. To mahaifiya da mahaifi kada a yi wasa da su. In kana son ka gama da duniya lafiya, kuma ka gamu da Allah lafiya, kuma duk abin da kake a duniya kana son nasara a cikinsa, to ka bi iyayenka ka kyautata musu. In kana harkokin siyasa, ka kyautata iyayenka, sai Allah ya ta baka nasara a cikin siyasa. In kana malanta ko kana ɗalibta, ka kyautata iyayenka, addu'ar da suke ba sai kai ta samun nasara a cikin nan. In kana kasuwanci ko kana karatun boko ko kana aikin gwamnati ko kana sana'a ko kana zirga-zirga, in kana son sinadarin cin nasara, to ka kyautata ma iyayenka su dinga yi maka addu'a. Saboda iyaye ba abun wasa bane. Ku duba Allah da tausayi da jin kai. Ba fa su suka halicce mu ba, Amma Allah ta'ala da ya tashi ba da haƙƙi sai ya ce falil walidaini, a fara da iyaye. Abinda za ka ciyar, ka ci da iyayenka. Da kan Allah ya maka arziki, ya maka wadata, to ka ɗauki nauyin iyayenka da cinsu, da shansu, da suturarsu, da maganinsu, da farin cikinsu, da walwalarsu, da jin daɗinsu, da duk wani abu da za su huta, su san su ma sun haifi ɗa mai arziki, ko sun haifi ɗa mai mutunci, ko sun haifi ɗa mai ladabi, ko sun haifi ɗa mai biyayya, ko sun haifi ɗa da ya san ƙimar iyaye. Kuma abin da kake ma iyayen nan naka, kai ma 'ya'yanka za su yi maka. Saboda haka ya kamata a kyautata ma iyaye. To iyaye ana musu abubuwa guda 10 ne a dunkule. Abu na farko shine kula da walwalarsu. Walwala, walwalar mahaifanka, ya suke walwala, ma'ana ina za su zauna, ya za a kula da su, ya za a kyautata musu. Ka tabbatar cewa walwalarsu suna samun walwala mai kyau, ba sa cikin baƙin ciki, ba sa cikin damuwa. Kuma a ce damuwar kai ka jawo ta, ko baƙin cikin kai ka jawo ta, ko suna kukan baƙin ciki kai ka jawo, ko suna cikin kunci kai ka jawo, ko suna cikin damuwa kai ka jawo. To kaka kuskura ka jawo ma iyayenka. Ko ana zagin su a waje kai ka jawo, ko ana tir da su kai ka jawo. To kada ka jawo musu zagi, haka jawo musu ɓatanci. Kakkai abin da za a zagi iyayenka, kakkai abin da za a muzanta iyayenka, kai abin da za a ce kai ko wannan yaro Allah ya ji kan iyayenka, Allah ya saka ma iyayenka da alheri, Allah ya ma iyayenka rahama, ko sun mutu ko ba su mutu ba, saboda kayi wa wani abin alheri yana kyautata ma iyayenka da addu'o'i masu kyau. Amma ka ji ana kundumo a shari'a, ana ɗumbowa babanka, kuma kai ka jawo masa zagi, ko ka ja masa kuka, ko ka ja masa baƙin ciki. Sannan na biyu, idan sun kai lokacin da babu mai ɗaukan nauyinsu ta ɓangaren ci da sha da sutura da magani, to kai ka ɗauki nauyi, ka kula da cinsu da shansu da suturarsu da maganinsu, ya zama yana wuyanka. Waɗannan abin guda huɗu: me za su ci, me za su sha, a ina za su kwana, suturar da za su sa, ka ɗauki nauyi da muhallin zamansu. Wannan ya zama kai za ka yi ma iyayenka waɗannan abubuwa. Sannan yi musu hidima. Wani mutum ya goya babarsa yana ɗawafi da ita, ta tsufa ba za ta iya tafiya da ƙafarta ba, sai ɗanta ya goya ta yake ɗawafi, ya goya ta ya sa'ayi, komai a goya ake da ita. Yadda take goya shi yana yaro, ita ma ta yi tsufan da yanzu shi yake goya ta da majanyi da komai. Bayan ya gama komai sai ya zo ya ajiye ta tana hutawa, sai ya hango Abdullahi ɗan Umar, sai ya ce, a tarani kada addaituha haqqaha, kana ga ko yadda nake hidima da babata ta tsufa ɗin nan, na ko biya ta haƙƙinta. Ya ce, la la tastati'u an tu'addiyaha haqqaha li'annaha kanat turabbika wa anta saghirun wa tatamanna laka albaqa, amma anta fatakhdumuha wa hiya ajuza wa tatamanna laha alfana. Yace ba za ka iya biyan haƙƙin babarka ba kowace irin hidima kai mata, domin ta kasance tana renanka kana yaro, tana maka burin ka zama wani abu. Kai ko yanzu kana mata hidima kana burin Allah ya kawo a rabu lafiya. Ita lokacin da kake ƙarami ba ta cewa Allah a rabu lafiya, kai ne yanzu kake cewa ya tsohuwan nan har yanzu tana nan, ka ce eh wallahi tana nan har yanzu. Ce to Allah ya raba lafiya, amin amin amin. Kaga mutum yana ta amin amin kamar Allah Allah yake wannan gyatumar ta rasu saboda ya ƙara samun walwala. Ya ce amin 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 akan mimbari annabi alaihi salatu wasallam ya faɗi wannan. Daga cikin amin din ya ce duk mutumin da ya riski iyayensa guda biyu sun tsufa, bai ɗauki nauyinsu da walwalarsu da farin cikinsu da hidimarsu da haƙuri da su ba, har ya zama ya watsar da su, idan Allah ya kai shi wuta ya danna shi a ƙurya. Ka ce amin, ya ce amin. Jibrilu ne ya addu'ar, manzon Allah ya ce amin. Kaga ko wanda duk ya shiga wannan ƙarƙashin addu'a ya shiga uku. Sannan kai haƙuri da yadda ka same su, wannan muhimmi ne. Wata ran kai musulmi ne sai ka samu iyaye kafirai, wata ran kai mumini ne sai ka samu iyaye fasikai, wata ran kai mai haƙuri ne sai ka samu iyaye masu faɗa ko masu tsangwama ko marasa godiya.
Ka kawo a ture a ce bai isa ba. Ko ga wani ɗan ƙaramin ƙanin ka nan mai ƙin ji, kuma babarka tana son sa, ya jawo ƙin ji kuma ta ce ka je ka tsaya. Kaga kama kai ba ta son ka. Duk jarabawa ce wannan. Ko kaga kai kaɗai aka dama, ko kai kaɗai ake takurawa, ko an ban maka hidimarsu, ko su kai tsufan da suka rikice, sai faɗa, sai tsangwama, sai mita. Wala taqul lahumu uffin wala tanharhuma wa qul lahumu qawlan karima. Har wani tsufan iyaye ya kai daga kwance suke fitsari suke kashi, da ka jure da su haka. Wa bil walidaini ihsana, ai ta haƙuri da su. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumu uffin wala tanharhuma wa qul lahumu qawlan karima wakhfid lahuma janaha dhulli min ar-rahma wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayani sagira. Wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayani sagira. Ka dinga yi musu addu'a. Amma yanzu wata jarabawa da muka fuskanta, mutane da yawa yanzu suna fifita matansu akan iyayensu. Matarsa ta fi kima akan babarsa. Daga gidan da yawa matarsa da wanda yawa babarsa zaka gane, da irin abincin da ake ci a gidansa da wanda ake ci a gidan babarsa, da irin masu hidiman matarsa da motar da ake wa matarsa hidima da wanda ake wa iyayensa, da irin yanayin tsarin tafiyarwar. Har wasu ta kai ma idan babarsa tana son abu sai dai ta roƙi matarsa, matarsa ta roƙa wa babarsa. Hajiya, dan Allah a gaya masa ko zai dan taimaka mana. To zan duba. Matarsa kenan. Ta zo. Baba ce ta zo wallahi take so, ina ga ko dai a dan bata ko da kaɗan ne, yayi tsaki ya ɗauko. Sai a dan bata. Ta tafiye mita baba wallahi. Wani gani yake wa zagin iyayensa da yake a gefe kamar ba alhaki. Zai zo gaban babansa, baba barka an tashi lafiya, amma ya ce wallahi tsohon nan matsala ne wallahi. Ya'ya su koma gefe suna cewa babansu ne matsala, wanda ya haife su wai shine matsala. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Babanka ne matsala, babanka ce matsalarka. Ai ko zaka sha mamaki. Babani yu'ajjalani uqubatahuma fid dunya. Babi guda biyu ana gaggauto musu da azabarsu a duniya da sakamakonsu a duniya kafin su je lahira. Albaghayu wa uququl walidain, zaluntar mutane da shiga haƙƙin iyaye tun a duniya ake fara hisabi. Hisabin mai wulaƙanta iyayensa a duniya ake farawa. Hisabin mai zaluntar mutane a duniya ake farawa. Za ka ta ganin abubuwa ƙarshen rayuwarka sun rikice, to ka duba haƙoƙin jama'a. Saboda haka ai hankali da iyaye, a kula da iyaye, ai haƙuri da iyaye, a ƙara haƙuri da juriya da iyaye. Allah ya san iyaye, za ka yi ce ai haƙuri da su. Waqfid lahuma janaha dhulli min ar-rahmati wa qur rabbi irhamhuma kama rabbayani sagira. Ka ci da su, su kuma cin su ba wani abu mai wahala ba. Dan zogale ne fa da dan kunu da in suka tsufa me suke buƙata? Su ba kajinka za su cinye ba, ba zabinka ba talatalanka za su cinye ba. Motar ma ba wani mai tsada, gida ma ba wani mai tsada ba ne. Yanzu jiya gashi wani ya rubuto yana wa babarsa hidima da kuɗi mai yawa, tana cewa a rage. Tausayi gare ta uwa. Matarka ce yan akwasa a gaba, amma ita baba ka tausaya ma take. In ka kashe mata sai ka je ka ba budurwarka 10,000 ta ce yayi kaɗan, sai ka ba baba ka 2,000 ta sa ma albarka. Shine da sallah ka sai kaji, ka sai kaji da sallah ka kai gidansu guda 50, a ce sun yi kaɗan, yatta guda 100 aka kawo. Ka siyo baba ka kaza guda ɗaya ta kwana tana ma addu'a. Uwa ba ta da reniya a karan ba ta da renuwa. Da ka damu ta damu. Soyayya ta gaskiya shine wacce babanka take maka a duniya. Soyayya ta gaskiya. To da ku kyautata wa iyayenku, ku zauna da iyayenku lafiya, ku yi musu alheri. Allah ya ce ku fara da su, wa bil walidaini ihsana. Nan ya ce qul ma anfaqatum min khairin, duk abin da zaka ciyar na alkhairi, na dukiya, na kyautatawa, falil walidaini, ayi wa uwa da uba. In an ce walidaini ya shigar da kakanni ma. Kowa yana da kaka huɗu Maza biyu, mata biyu. Kakanka guda biyu, wanda ya haifi babanka da wanda ya haifi babanka. Kakarka guda biyu, wacce ta haifi babanka da wacce ta haifi babanka. Kun ji kakanni huɗu. To ƙarƙashin kakanni hudun nan kuma akwai kakanni takwas da takwas ana. Ita ma kakar taka ai tana da baba, ko? Shi ma kakan naka ai yana da kaka da kaka da kaka mace da kaka namiji. Shi ma nan kakan naka akwai kaka mace da kaka namiji. Ita ma kakarka ta wajen uwa ai tana da baba da baba, tana da kaka da kaka. To haka nan zaka ga duk waɗannan su ake kira iyaye. In suna nan da rai, komai tsufansu, ka sa su cikin waɗanda zaka dinga kyautatawa, ka sa su cikin waɗanda zaka dinga wa alheri, ka sa su cikin waɗanda zaka dinga wa hidima, ka sa su cikin waɗanda zaka kyautatawa. Kakka damu kuna da yawa, domin na fahimci idan 'ya'ya suna da yawa sai a zo ana rikicin waiwa zai ɗauki nauyin baba ko baba, sai wasu su yi maka wayo su zame su bakka. Riƙe iyayenka ba su tafi, sai a ce mun masa wayo, mu shi kaɗai yake ta sayo baba sabulu, mun masa wayo. Kai ci gaba a yi maka wayon, wannan wayon da aka yi maka alheri zai zame maka a gaba. Kaka zo ana cewa uwa sai ta riƙe 'ya'ya 10, amma 'ya'ya 10 su kasa riƙe uwa guda ɗaya. Ka ji ana cewa ni na sai mata fa sabulu jiya, kai ba za ka siya yau ba, ni ne mata ɗinki, kai ba za ka, wai ana musu wa zai ɗauki nauyinta, gidan wa za a kai ta, ana fasin da ita. Ta riƙe ku 10, ta haife ku, ta shayar da ku, ta rene ku, kun mata kuka, kun mata tumbuɗi, kun mata kumallo, kun mata amai, kun mata rarrafe, wani ma sai da aka yi mata ɗinki kafin ya fito. Amma kun zo kuna cewa wai kai kayi ɗinki jiya, me yasa wannan ba zai ba yau? Duk a sakan maka hidimar baba a ban maka, zaka ga abin mamakin abin da Allah zai maka in ka riƙe ta. To da ka ai haƙuri da iyaye. Wannan aya tana nuna mana muhimmancin wannan. Wal aqrabin, al aqrabina dangi kenan da ƴan uwa makusanta, mafi kusa da mafi kusa. To bayan iyayenka su waye suke kusa da kai? Ƴan uwanka, shaƙiƙai da li'abbai da li'ummai, wanda kuka haɗa uwa ɗaya uba ɗaya, da wanda kuka haɗa uwa ɗaya da wanda kuka haɗa uba ɗaya, da ƴaƴanka da ka haifa, da ƴaƴan da ƴaƴanka suka haifa jikokinka, da ƴaƴan da jikokinka suka haifa, da jikokin jikokinka ma, waɗannan rassan naka. Nan kuma ta sama babanka da babarka, da su ma iyayensu, da su ma iyayensu. So ta yiwa shi mahaifinka yana da shaƙiƙi da li'abbi da li'ummi, su ma suna da ‘ya'ya. Da aka shaƙiƙin mahaifinka, ɗan uwan mahaifinka da suke uwa ɗaya uba ɗaya, ɗan uwan mahaifinka da suke uba ɗaya, ɗan uwan mahaifinka da suke uwa ɗaya, ‘ya'yan ɗan uwan mahaifin nan naka shaƙiƙi, da ‘ya'yan ɗan uwan mahaifin nan naka li'abin, da ‘ya'yan ɗan uwan nan naka li'ummin, duk suna cikin aƙarabin. Haka nan babarka ai watakila tana da ɗan uwa shaƙiƙi ko ‘yar uwa shaƙiƙiya, ko tana da ‘yar uwa shaƙiƙiya da ‘yar uwa li'abbiya da li'ummiya. To wannan shaƙiƙan na babarka maza da mata, da li'abbai na babarka maza da mata, da kuma wato a shaƙiƙai na babarka maza da mata, su ma duka aƙarabina ne, amma na ɓangaren uwa. Da haka wani zaka ga babarka ita ma ai ba ita kaɗai aka haifa a gidansu ba, tana da shaƙiƙai maza da mata wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya, wataƙila tana da li'abbai maza da mata wanda suke uba ɗaya, wataƙila tana da ummai maza da mata wanda suke uwa ɗaya, da 'ya'yansu. Waɗannan su ne zawil arham, waɗannan asabat, waɗannan hawashi. Shaƙiƙai ta yi wa ɗan uwanka shaƙiƙi da kuke uwa ɗaya uba ɗaya, shi ma ya haifi 'ya'ya. Ɗan uwanka li'abin da kuke uba ɗaya, shi ma ya haifi 'ya'ya. Ɗan uwanka li'ummin da kuke uwa ɗaya, shi ma ya haifi 'ya'ya. To waɗannan shaƙiƙai da li'abbai da li'ummai da 'ya'yansu da rassansu duka ga baki ɗaya su ake kira hawashi, sun kewaye ka. To duka waɗannan aƙarabi na ne. To amma tunda suna da yawa, da wa za a fara? Sai ka fara da mafi kusa, mafi kusa, mafi kusa, mafi buƙata, mafi buƙata, mafi buƙata. Idan Allah ya hore maka ya baka arziki, to kada ka watsar da waɗannan. Wal yatama, Allahu akbar. Allah ya ce ka amanta da maraya kuma. Allah yana tausayin maraya, sai da ya faɗi a gurare 23 a cikin Alƙur'ani Allah yana kama sunan maraya. Fa ammal yatima fala taqhar, yatiman za maqaraba aw miskinan za mataraba. Duk da zai raba dukiya sai ka ji maraya ya shigo. Ma afa Allahu ala rasulihi min ahli alqura falillahi walirrasuli walizil qurba wal yatama Wa'lamu annama ghanimtum min shay'in fa anna lillahi khumsahu walirrasul walizul qurba wal yatama wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'a wa bil walidayni ihsana wa bizil qurba wal yatama wal yatama. Wa iza akhadna mithaqa bani isra'ila la ta'buduna illa Allah wa bil walidayni ihsana wa zil qurba wal yatama. Da maraya. Ara'aita allazi yukadhibu bid-din fadhalika allazi yad'u al-yatim wa la yahuddu ala ta'amil miskin. Haka Allah yana tausayin maraya. Maraya hawa uku ne. Mafi girman maraici, ka rasa uwa da uba kana ƙarami. Ka waiwaya duk matan duniyan nan ba babanka, ka waiwaya duk mazan duniyan nan ba babanka. Kai, wannan ba akwai abin tausayi. Ga kowa zai zo wajen babansa ya rungume shi ya shafa kansa, kai naka baban ya tafi. Kowa ya taho wajen babarsa ta rungume ɗanta, amma kai taka baba ta tafi. Wannan abin tausayi ne, wanda ya rasa uwa ya rasa uba yana ƙarami. Mai binsa wanda ya rasa uba kawai. Shi yasa maraicin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na wannan nau'in ne na farko. Bai taɓa ganin mahaifinsa ba tun kafin wato ainihin ya zo duniya, mahaifinsa Allah ya masa wafati. Ya zo duniya da shekara 6 Allah ya wa mahaifiyarsa wafati. Da haka sai zama cikakken maraya. Alam yajidika yatiman fa'awa. Allah ya same ka maraya, shi ya tattaro ka, ya riƙe ka, ya kula da kai. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake girmama harkan maraya. Kun ga Annabi Musa alaihi salatu wasalam da Khadiru, a wata ruwa an ce shi ma annabi ne. Da Allah ya tura su su je su tada wannan katanga, ko bayan an tada katangar, Annabi Musa ya ce da ka samu dama da ka karɓi lada, lattakhasta alaihi ajra. Dodo ya zo ba shi amsa, mai ya ce masa? Ammal jidaru fa kana li gulamaini yatimaini fil Madinati wa kana tahtahu kanzul lahuma wa kana abuhuma saliha. Ashe dalilin da yasa Allah ya musu wahayi cewa aje a gyara wannan katanga, katangar ta marayu ce. Sai aka tura Annabi Musa fa, shi ya hidima wa maraya, ya je ta da katangar maraya saboda ainihin tausayin maraya. Ka duba cikin Suratun Nisa, an ce Suratun Nisa amma kuma an ɓaci maraya a ciki fiye da Nisa ɗin, saboda ƙaramin yaro wanda ya rasa uwa ya rasa uba abin tausayi ne. Wabtalul yatama hatta idza balagun nikaha fa in anastum minhum rushdan fadfa'u ilaihim amwalahum wa la ta'kuluha israfan wa bidaran an yakbaru. Innal ladzina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama ya'kuluna fi butunihim nara wa sayaslawna sa'ira. Allah ya tsara dukiyar maraya, ya ce ku riƙe dukiyarsu, in sun yi wayo ku miƙa musu dukiyarsu. Man kana ganiyan falyasta'fif wa man kana faqiran falyakul bil ma'ruf. In aka baka ajiyar dukiyar maraya kana juyawa, in kai mawadaci ne, Allah ya ce ka kame kakka taɓa. In baka da wadata, a cikin ribar ka dinga ɗibar naka kasa. Fa iza dafa'tum ilaihim amwalahum fa ashhidu alaihim. In za ku ba su dukiyarsu, ku kama da shaida, a sa shaida sun karɓi dukiyarsu. Innal ladzina ya'kuluna amwalal yatama zulman, masu cin dukiyar marayu da zalunci, inna ma ya'kuluna fi butunihim nara, suna cin wuta balbal, wa sayaslawna sa'ira, sai sun shiga wutar sa'ira. A bawa yara marayu, alƙalai su cinye, ko yayye su cinye, ko abokan uba su cinye, ko manyan 'ya'ya su cinye, ko 'yan uwa manya 'yan uwanka ko abokanka su zo su ɗauke dukiyar marayun su cinye, ko alƙalai a kai su ajiya, ana ga cewa abu ya je kotu ya tsira. Wasu alƙalan a kotun ma aka kai ajiyar dukiyar marayu sai su rabe, in ma wutar ce a shiga. To Allah yawa maraya gata. Muka zo can wa yas'alunaka a anil yatama, za mu yi bayani cikakke insha Allah akan wato wannan nukuda ta marayu, musamman a wannan lokaci da maraici yayi yawa. Wal masakin, Allah ya ce dukiyan nan kuma a zuba miskinai a ciki. Wato shi maraya Abu uku ake so a yi masa. Na farko kafala, shi sa ya ce ana wa kafil. Kafil ba wai ka bashi abinci yau ya nema gobe ba, ko ka masa ɗinki yau ya nema gobe, a'a, ka ɗauko shi ka saka shi cikin 'ya'yanka, shine kafala. Ya zama ɗaya daga cikin 'ya'yanka, tare za su je makaranta, tare za su ci, tare za su sha, tare za su yi karatu. Wannan shine cikakkiyar kafala, cikakkiya. Amma wani abin da muke bayarwa a bayar da azumi sai wani azumin, wannan sunansa sadaka ga marayu. Amma kafala, ana wa kafilil yatim, ka ɗauki nauyinsa, ko da ba a hannunka yake ba, ya zama kai kake kula da tarbiyyarsa, kai kake kula da iliminsa, kai kake kula da cinsa, kai kake kula da shansa. Yadda kake wa 'ya'yanka da ka haifa, shi ma ana masa wannan gatan, ya je makaranta, ya yi ilimi, ya samu sutura, ya samu magani, ya samu kaza, har ya zama cikakken mutum. Ya duba ba ya ga cewa fa ba shi da baba, babansa ya rasu, kai kai masa wannan. Dan Allah wannan ba zai tashi mai tausayi ba, ba zai ji kan wani ba, ba zai wa wani rahama ba, saboda an masa yana yaro. Wannan shine cikakkiyar kafala. Amma sadaka wannan ka bayan yau gobe kuma kowa ya ta kansa. In ya ci yau ba ruwanka da cin gobe, in ya ci ba ruwanka da cin gata. Wannan shine sadaka, ya masa ɗinkin yau ya nemi na gobe. Amma ka koya wa mutum kamun kifi ya fi ka dinga ba shi kifi gashashe. Domin ka koya masa kamun kifi zai ci ya ciyar da wani, kuma zai ci na yau ya ci na gobe. Ma'ana a koya wa marayu sana'a, a koya musu aikin yi, a ba su ilimi, ya fi kawai a zaunar da su ana ba su abinci kawai yau da gobe, kuma su tashi watakila zuciyarsu ma ta mutu saboda an saba musu da ungo-ungo, bani bani. A koya musu sana'a, a gina su, su samu ilimi. Sannan a masakin, bayan Allah, miskini. Shi miskini da fakiri suna tafiya kafaɗa da kafaɗa. Duk sanda aka ambaci miskini ba ambaci fakiri ba, to fakirin ya shigo ciki, domin fakiri ya fi tsananin talauci akan miskini. Shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi addu'a akan ya rayu miskini, amma bai yi addu'a ya rayu fakiri ba. Ya nemi tsari ne ma da faƙaru. Yace Allahumma ahyini miskinan wa amitini miskinan wa hashurni fi zumratil masakin. Allah ka raya ni talaka. Talaka shine mai ɗan abu kaɗan wanda shi dai ba babu ba, ba kuma akwai can ba, tsakiya tsakiya. Akwai ɗan abin amma dai daidai wa daida, bai isa sosai ba. To shi ne miskini. Shi ko fakiri min alfaƙaru, alfaƙaru. Yace Allahumma na'udhu bika min al-kufri wal faqri. Allah ka tsere ni min al-kufri wal faqr. Ashe shaƙiƙan juna ne aka yi adafin kufuri da faqar. La uzbika min al-kufri wal faqri wa uzbika min azabil qabri. Qabar, faqar, qabar, kufur. Saboda haka wanda talaucin ya kai talaucin da wani ma abin da zai ci yau sai ya tanada. Kullum bai fita kasuwa ba za a ci abinci a gidansa ba. Shi kuwa za ga yana da ɗan jarinsa 200,000, miliyan 1, wannan duk cikin duk miskinai ne. Duk miskini ne, daga miliyan 1 zuwa ƙasa duk abin da ka mallaka kana cikin miskinai. Saboda in kai wata 2 baka je kasuwa ba sai ka ji ana cewa jarin ya kare. Shi ko wannan abin da zai ci ma sai ya fita yau ya yi dako, baya aje komai, iya na yau za a samu. In an fita gobe na gobe za a samu, an samu jibi iya na jibi. Duk ranar da aka ce yau an sa dokar ba za a fita ba, to a ranar ba za a ɗora girki a gidansa ba. Fitarsa ɗaya, abincinsa ɗaya. Yau zai fita, yau za a samu na yau. In ba a fita yau ba, to sai an makara saboda watakila ba za a ɗora tukunya ba. An ɗora tukunya ana jiran sai ya dawo. Sai ya dawo za a zuba abin da za a yi, to shine fakiri. Shi ko talaka akwai ɗan abin, sai dai aka ɗan kwana biyu ba a fita ba, za a cinye shi. Bai da jari mai ƙarfi. In an kwana biyu ba a fita kasuwa ba sai a cinye jarin. To wannan miskini duk sa su ci miskinai waɗannan. Wanda kuma sai ya fita yau za a samu na yau, sai ya fita gobe za a fita, ko kuma abin da za a jarin ma yanzu ranar mun duba sana'o'i daban-daban a Kano, sana'a ta kai 80 wacce muka tantance, kowace jarinta bai kai 20,000 ba. Kuma a haka mutum yake ci, yake sha, yake riƙon iyalansa. A mai sai da yalo ka ba shi 20,000 ka ce baka da 20,000. Mai sai da goba, mai sai da Goro, mai sai da lemo, mai sai da rake, mai sai da aya. Duk wata sana'a da ake ɗorawa a ka, da duk wata sana'a da ake turawa a bairo, jarinta ya kai 20? To ba da 20 ka ce a baka na 20 ka ga inda za a samu shi. Amma a haka yake ci, yake sha, yake sutura, yake biya ɗansa kuɗin makaranta. Na'am? Kun ga Allah kenan ke bayarwa. Saboda haka irin waɗannan Allah ya ce a ƙara musu jari, a ƙara musu ƙarfi. In ka tarar da mai sana'a ka bashi, ya ƙara jari. Yanzu akwai wanda muna tafiya da wani mawadaci, sai ce malam bari ka ga wani abu, sai muka yi fakin, sai ya kira wani mai doya, sai ce nawa wannan doyar? Sai ce Alhaji 7,000. Sai ce a ni 5,000 zan siya. Sai ce a Alhaji ka dai daure ko shida dai ka siya, wallahi ni ma a 5,000 ɗin take a hannuna, ba matawa ba ce, ɗaukowa na yi daga gurin masu doyar in zagaya, an bani ita a 5,000, tun safe nake yawo da ita. To zagayawa nake, in na samu mai biyar da wani abu in na siyar, to ɗan kan shi ne nawa. In kuma na zagaya na wuni ban samu ciniki ba, sai zo in ajiye musu doyar su in yi gaba. Ranar da Rasha ta tafi a kenan a sai ce yanzu ba taka bace Alhaji, an da tawa ce, ni nake da kuɗin 5,000 ɗin, ai zan same ta ƙasa da haka, wannan ku an bani ne ta 'yan sari sari ce na karɓa. Yace to yanzu dai ba za ka siya mana haka ba. Yace Alhaji a daure dai ka siya, to sai su yi 5,500. Duk yana jansa ne dai a tattauna. Ƙarshe kawai sai ya ɗauko 20,000 sai ya bashi, sai ce mu yi gaba. Mutumin na har muka kule yana tsaye yana kallon motar. Yana tsaye yana kallon motar. Kuka yake, me yake tunani yake, lissafi yake, mafarki yake, ya dayarsa komai. Sai muka tsaya kuma wajen wata mace tana soya kosai da waina. Sai aka yi fakin, sai ce ke ya kosan akwai mai ɗumi? Ta ce akwai mai ɗumi Alhaji, yana daga ciki. To wannan na nawa ne? Ta faɗa. Ita to ai mana rage mana. Ta ce ai ita ma wannan kosan karɓo man take yi, ta karɓo waken sai ta siyar, kamar wato zuwa ake wajen masu kanti sai a bata mai, a bata wake, a bata kayayyakin haɗawa. In ta haɗa ta siyar, to ɗan abin da ta samu sai ta mayar da kuɗin. Shi ma jarin ba nata ba ne. Ita ma ya ɗauko 20 ya bata, ya ce in ga wannan to a ƙara jari. Kawai sai matar nan ta yi haka, ta rasa ma me za ta ce. Kawai muka ja muka gaba. Ya ce to malam irin waɗannan suna nan da yawa a cikin al'umma. Na maka nuni ne ka ga guda biyu. Za ga mutum da kaya da abin nan a kansa, da aya a kansa, ayar ba tasa ba ce, karɓo ta ya sai ya siyar. Wani raken da kaga mutum ya riƙe rake guda biyu yana tafiya, raken ba nasa ba ne, karɓowa ya sai ya siyar, ya ɗau ribarsa ya mayar da asalin kuɗin. Ta irin wannan suna nan masu zuciyar nema amma ba jari. Masu zuciyar nema suna buƙatar a ƙara koya musu dabarun neman. Masu zuciyar nema suna buƙatar wanda zai tallafa musu, ya ƙarfafa su, ya ƙara tura su gaba su je su kama nema. To da haka al'ummar mu tana da zuciyar nema, abin da ake buƙata jari, wayar da kai, kafa sana'o'i masu ƙwari waɗanda za su dinga ba mutane abin da zai ishe su. To wannan yana cikin abin da Allah ya ce in kana da arziki da wadata ka tallafawa miskinai, fakirai suna ciki. Sannan na biyar, wabin sabil. Wabin sabil matafiyi ne, isa aka kira shi ɗan tafarki. Ɗan tafarki, me ma'anar ɗan tafarki? Baƙo ne ya shigo garinku. Ita baƙunta da kake ganin ta, komai arzikinka in ka je wani guri ba ka da kuɗi akwai matsala, saboda ba wanda ya san ka. Wani zai shigo gari a sace jakar, wani a sace kuɗin, wani ya ɓata bai gane inda za shi ba, adres ɗin da aka bashi ya manta. To Allah ta'ala bai manta da waɗannan, sai da ya shigo da waɗannan a taimakawa matafiyi da guzurinsa iyanki, da guzurinsa ya tsaya, da ya rasa guziri. Shine Sheikh Usaimin yake cewa to idan aka wayi gari shi dan matafiyin nan Ayyukan ka su kashi uku. Akwai wanda tabbas a fili mawadaci ne kuma ga wadatar, wannan baya buƙatar komai da gare ka. Akwai kuma wanda da gani ka san ya jigata, amma yana da kunya ba zai ce a bashi ba, to irin wannan sai ka taimaka ka bashi. Sannan akwai na uku wanda kuma zaka ga kana shakka wannan yana da shi ko ba shi da shi, to ka bijiran masa cewa zaka bashin, in ya nuna sha'awa sai a bashi. Wato ba za ka san halin da mutum yake shiga in ya shiga ba kunta ba shi da shi ba, sai ka taɓa shiga halin. Da yadda za a suranta maka shi ba za ka gane ba. Sai ranar da ka wayi gari a wani guri da ba san ka ba, ka da guziri, ko baka san kowa ba, ko baka saba bara da roƙo ba, ta nan za ka gane cewa lalle akwai jarabawa cikin wani al'amari. To Allah yana ba mutane arziki ne, Allah yana ba mutane arziki ta hanyoyi wato guda biyar. Hanya ta farko da Allah yake ba mutum arziki wanda zai taimaka wani shine haka kawai Allah ya maka gamdakatar kawai ka samu arziki. Kamar wanda ya zo gonarsa yana haƙa sai ga tukunya cike da gwal, ko kuma wani ya zo yana noma, ashe can duniyar da ta wuce can an taɓa yin wata masarauta a gurin, su kuma za su binne sarkinsu sai sun masa gwal, sai sun masa ado da gwal su binne shi waye je lahira da gwal. Shi kuma yana noma kawai sai ya ji karfe ƙarfe, sai kawai gagawa an rufe ta da gwalagwalai. Malam wannan zalika fadlillahi, sai ka ciccire gwalagwalan kawai, shi ake kira rikazi. Kawai a cikin ƙasa ka samu arziki, ko kuma kawai ana nan gonar ka sai a ce an samu fetur a gurin, ko an samu gwal a gurin, ko an samu wani dutse mai albarka ko mai tsada, sai kaga kawai Allah ya buɗe maka arziki. To wannan ita ce hanya ta farko. Hanya ta biyu da ake samun arziki, ka tashi ka nema da jimin goshi, kamar siye da siyarwa, kamar kasuwanci, kamar sana'a, kamar noma, kamar kiwo. Sai Allah ya maka arziki ta hanyar kiwo, ta hanyar noma, ko ta hanyar kasuwanci, ko siye da siyarwa. Babi na uku shine kawai Allah ka maka arziki ta hanyar kawai wani ya baka sadaka, ya ɗauko sadaka mai kauri mai nauyi ya baka, ko ya ɗauko kyauta ya baka, ko wani ya wasiya cewa a baka kaza, ko kuma wani ya waƙafi cewa shikenan a dinga ci da kai a waƙafin, ko kuma kawai ka ci gado. Yanzu wani yana da ɗan uwa, ɗan uwan bai taɓa haihuwa ba, kuma yana da dukiya mai yawa, shi kuma yana sana'a ne ƙarama. Sai kawai ji an ce Alhaji ya mutu, ya ce a to daga nan na dakata wannan. Alhaji ba shi da magaji a duniya sai wannan ɗan uwan nasa da ya ƙi taimaka masa lokacin yana da shi. Yana mutuwa ya ce ta to ni ko ya ce yaransa ku ci gaba da wannan sana'ar, ni kan arziki na ya zo. Kaga wannan gado kenan, ka samu dukiya ta gado, ko sadaka ko zakka, wani ya baka zakka mai kauri. Na huɗu, ko mutum ya samu dukiya ta hanyar haram, kamar cin kuɗin ruwa ko sata ko fashi da makami ko ƙwace ko gishu ko ɓoye kaya sai sun yi tsada a fito da su, ko caca ko cin hanci da rashawa. Wannan ita ce mummunan hanya ta samun kuɗi. Ko kuma mutum ya nemi kuɗi ta hanyar ƙasƙanta kansa, ta hanyar roƙo ko bara ko maula ko tumasanci. Ce ya kai zakin duk duniya, ƙarya ko yake yi, ya kai kaza kaza, saboda ya samu kuɗi. Yana tumasanci, yana ƙarya, yana roƙo, yana bara. Wannan ita ce hanyar samun kuɗi ta ƙasƙanta kai. Idan mutum yana da kuɗi yana da arziki, to akwai mazhabi uku na sahabbai wajen kashe kuɗi. Sai ka zaɓi mazhabar da taima. Akwai mazhaba Abu Zar. Abu Zar idan aka ɗauko rabansa na babban sahabi aka ba shi kamar miliyan 100, ba za su kwana ba, yau zai rabar da su. Kwabo ba zai kwana da shi ba. Shi mazhabinsa ba a kwana da kuɗi. In kana son mazhaba Abu Zar, bismillah. Na'am. Mazhaba ta biyu, mazhaba Abdullahi dan Umar. Abdullahi dan Umar shi kuma aka bashi nasa kuɗin, shi ba zai juya ba, amma zai ci abinsa ya sha ya ƙoshi ya alheri. Da aka gidansa cike yake da bayi, ga mata, ga bayi, ga yara, ga ma'aikata, a ci a sha a yi sadaka. Shi ba irin Abu Zar ba ne, amma shi baya an ce ga miliyan 100 to ba fa juya ta zai ba, sa ta zai a gaba sai ta ƙare. Amma fa zai ci, zai sha, zai alheri, zai sadaka, zai kaza. Wannan shine mazhabi na biyu. Mazhaba ta uku shine mazhabar Abdurrahman bin Auf. Shine a baka kuɗi ka tashi kai kasuwanci ka juya su ka zama riƙaƙƙen mai arziki wanda dukiyarka sai da gatari ake saro ta. Saboda yawanta an daina ƙirga ta da hannu. Sai dai a ce shiga ɗakin nan zaka ga wani gwal ka sara da gatari.